To sai dai mu ce albishirinku 'yan Najeriya ne da kuma sauran 'yan West Africa masu niyyar tafiya ƙasar Rasha, dama na dab da buɗewa. Kamar da kuke gani, ƙasar Rasha na shirin yafe biza ga duk ɗan Najeriya ko kuma ce ɗan West African da ke shirin zuwa ƙasar ziyara ko ma mene. Kuma kamar da kuke gani a sama, ambasadan ƙasar Rasha ce so yake kulla kyakkyawar alaka da kuma yarjejeniya tsakanin Rasha da kuma ƙasashen Afirka. Kuma taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, yanzu sun riga da sun yi signing agreement tsakanin shi da ƙasashe guda shida a Afirka, wanda suka ce ba su tsaya ba sai sun yi signing wannan agreement ɗin da sauran ƙasashe 32 da ke Afirka, ciki da Najeriya, Niger, Ghana, Cameroon da kuma sauran ƙasashen da suke cikin West Africa. Amma fa akwai wani hanzari ba gudu ba, wasu mutane suna ganin da cewa wannan fara mugunta Putin yake yaƙa wa 'yan Afirka. Domin kuwa kafin su fara yaƙi bai gayyaci 'yan Afirka ba, sai da yanzu ya taro yaƙi yana neman mutane su zo shigan masa yaƙi. Kuma da tun kafin ma ya fara shirin kafa wannan dokar a baya ce duk wani ɗan Afirka da ke shirin zuwa ya taya shi yaƙi zai yafe masa biza ya zo. To gashi kuma yanzu yana gayyato mutane, anya ko ba so yake mutane su zo su mutu a ƙasar shi ba? Sannan kuma bugu da ƙari, news ɗin sai dai gan shi a ƙananan gidan jaridu, ba ka taɓa ganin wannan labarin a manya-manyan gidan jaridu ba. To amma dai babban abin tambaya a nan shine, shin idan wannan doka ta tabbata za ku je ƙasar Rasha? Allah ya samu dace.